Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na'am. Saboda haka, muru auladakum bis salati, ku umurci yaranku da sallah suna shekara 7. In sun kai 10 a duke su, saboda sun kusa balaga. Saboda in ana musulunci, idan yaro ya balaga bai sallah ba, za a kashe shi ne idan aka bashi aka zo aka mai warning da kwana 3 in ana saulan musulunci. Saka yanzu za a duke shi, a ce me yasa baka yi sallah ba, sai a duke shi in ya kai shekara 10. Annabi ya ce wa farriqu bainahum fil madaji, a raba gurin kwanansu. Idan da kamar yadda na yi muƙaddima ɗazu, idan tun a da an ci a raba gurin kwana, to a wannan 21st century shine the best lokacin da zaka raba gurin kwanan yaranka maza da mata, saboda bala'in da abubuwan da ake kallo da abubuwan da ake ci. Junks ɗin da ake ci suna igniting ɗin sha'awan yara, suna igniting ɗin sha'awan yara. Sha'awan yaro da bai kamata ya wuce ƙila 15 to 10% to 20% ba, sai ka ga yaro ƙarami ɗan shekara 12, 13 yana da sha'awar da ta kai 60%. Menene zai iya riƙe wannan yaron? Shine Allah, ya san Allah shine zai iya riƙe shi. Idan ba haka ba, duk sanda ya samu wani opportunity zai yi ta'asan shi ne, abin da yake so zai yi. Because abin da yake ci ya yi igniting ɗin jikin shi, kullum haram ɗin da yake gani. A dama ina ka ga wani mace, ina ka ganta? Ina ka ganta? A titi ma ba za ka haɗu da su ba, in ka haɗu da su munaqabat ba za ka gan su ba. Amma aka zo ana nan ana nan aka fara kawo hotunan batsa daga America, ana kawo su black and white, ana shigowa da su. Mutane sai ga ya ɓoye yana ta kallo. Ana nan ana nan aka fara kawo colored. Ana nan ana nan aka fara kawo hotuna ƙanana. Ana nan ana nan aka fara kawo animation. Ana nan ana nan yanzu yaro na danna wayarsa. Kai ba sai ka ma danna ba, kana tafiyan ka ma a titi ma za ka ga signboard ƙato an sa wata da rabin kaya. Kai ba ma hoto ba, za ka ganta live a gabanka tana tafiya ba ruwanta. Idan kai astaghfirullah kai ta kallon ƙasa. Sha'awa an watsa shi ko ina, kuma da gangan aka yi haka saboda a cuta musulmai. Kuna cuta musulmai. Saboda haka dole ne in kana da yara sun kai wannan shekarun, namijin ya kai shekara 10 ko macen ta kai shekara 10, to a raba musu. Idan ba zai yi a raba musu ɗaki ba, to a raba musu gado. Wancan gadon shi daban, a can gefen wancan gadon shi daban. Amma abin da ya fi shi ne maza su je ɗakin su daban, mata su je ɗakin su daban, saboda sun fara girma. Kuma a nuna musu ko yaya da ƙani akwai inda ya kamata ya gani, ba kawai dan kawai ƙanwar shi bace zai ga ko ina. Mace da mace, menene al'auran mace da mace? Dole su sani. Maza haka zaka ga an je swimming pool, kowa tuba kaya, sai a ce ai duk maza ne mu, duk Allah na tsine mu. Kuna kallon tsirecin masu juna, sai ce ai duk maza ne, kowa yana swimming pool, ba mata a nan. Haka mata su ma su ce ba duk mata ba ne a nan. Kina canja kaya kina cewa ba duk mata ba ne. Ina ne ya kamata mace ‘yar uwarki ta gani a jikin? Ina ne ya kamata mamanki ma ta gani a jikin? Ko ina ne ya kamata ta gani? Saboda haka sai a ce ai duk mata ne. Ina ne ‘yan uwanki maza ya kamata su gani a jikin? ‘Yan uwanki ma baban ku ɗaya maman ku ɗaya. Duk wa'annan. Saboda haka dole ne a yi wannan. Saboda haka a raba su in sun kai wannan. Na 11, al-abna'u wal banatu bi hajatin ila ta'limihim al-akhlaq al-hasana. Dole ka koya na yaranka ɗabi'u masu kyau. Dole ka koya musu. Wa tahdhirin min al-akhlaq as-sayyi'a, ka hana su, ka nuna musu wannan aikin ai ɗabi'u marasa kyau ba su da shi. Wa min turuqi dhalika uslub al-qissa, hanyar ba da kissa. A da za ka ga ana tara mu abu a mana tatsuniya. A muku tatsuniya wani kaza kaza, sai a ce wani lesson kuka koya. A boko za ka ga ana yi, sai a kawo story. In aka kawo sai a ce me kuka koya? Wani lokacin story din ma na arnanci za a baku.
Sai ka fara ka ce kawai you learned that this, this and that. Wasu kuma abu lokaci za a baku abubuwa na general na rayuwa. To amma idan yaranka kullum kana tara su, ka ce yau zan ba ku kissan Abu Dujana, ɗaya daga cikin sabbin manzo Allah sallallahu alaihi. Yau zan ba ku labarin sahabin da ya mutu a filin ya daga kaza da kaza. Yau zan ba ku labarin sahabin da ya tafiya a kan ruwa. Kowa zai so ce, ah mama, mun kusa a bamu. Duniyan nan da intanet gashi nan da Hausa ma, in ka shiga Google ka ce ka nema za ka gani, ka karanta. Kullum ke ma ki je ki tara yaran ki, ki ɓata rai, sunan shi wane, lakabinsa wane, kazansa wane, sai ka ga yaranka suna son sahabbai. Da an yi magana sai ka ga yaro ya ne kina ba su labari, su ce daga yau ma ni sunana Ummu Atiya, daga yau sunana Ummu Salama, daga yau sunana wacce, saboda sun ji irin abin da suka yi, sai ya zama su ne role model ɗinsu, su suke so. Amma yara da an yi magana, yan Hausa ke, yan Bollywood, yan Kannywood, yan waye wood wood ɗin nan, maza kuma yan ƙwallo ƙwallo. Mutum sai kaga yaro ya san sanda aka haifi Cristiano ko Messi, ya san sanda ya fara ƙwallo, ya san sanda ya bar club kaza, ya san yanzu ma, yanzu da nake magana zai iya gaya maka cewa Messi yana Portugal ne ko yana Argentina ne ko yana Saudiya ne ko yana kaza. Zai gaya maka live, zai gaya maka tun da ya fara ƙwallo ya ci ƙwallo 1,057, ya faɗi ƙwallo, ya yi shot ɗin da aka tare 3,000. Subhanallah, ya san tafasil ɗin arna. Amma idan ka zo ka ce ne kana faɗin sunan wani sahabi babba, ka ce ne ka san Sumama, zai ce bai taɓa ji ba. Kuma Sumama shine yayi ta dalilin ma Abu Hurairah suka shiga musulunci. Sumama Addausi bai ma sani ba. Ka faɗa mai Khalid bin Walid, idan ba sunan ba bai san komai akan Khalid bin Walid ba, ko bai damu ba. A ba su kissan nan, in ka tara yaran ka ba su kissan nan, sai ka gaya musu me ka fi koya, sai ka ga yaron ka sai ya gaya maka abin da kai kwakwalwarka ba ta maje ba a cikin kissar da ka bashi, sai ka koya abu a hannun shi, kuma abin zai sticking a zuciyan shi. Sai ka ji kawai wata rana ce maka ina yin kaza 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 ne irin na Abu Wada'a, ina yin kaza kaza ne irin na sahabi wane, saboda kullum su yake ji, su ne role models ɗin shi, su yake so ya kwaikwaya, su zai dinga ɗaukan sunansu yana sa ma kanshi. Amma ka bar yaranka kullum ka bar su da mutanen banza, ka bar su da mutanen banza, mutanen banza su ne suke kallo, su ne role models ɗinsu, za ka ga cewa akwai matsala. Saboda al-abna wal banat bi hadisi ila ta'lim akhlaqin hasana, hanyar kissa, hanyar hiwar, ta'liq akan wasu abubuwa, ko kuma a ɗauko wani aya a yi bayani, ga kissoshi barkate, ce yau zan baku labarin Annabi Musa, Annabi Hudu, Annabi Nuhu, annabi kaza, a janyo ayoyin ka gani, sai taimaki yaron. Wannan yana cikin abin da wannan. Na 12, babin buyut nulahizu idman al-atfali li mawaqi tawasul. Wani lokaci gidaje za ka ga yara sun mene, sun kai makura gurin consuming din internet. وهم في سن مبكرة, kuma suna ƙananan shekaru. Hada yadurruhum tarbawiyyan wa sihhiyan wa dirasiyyan, yana cutar da su a tarbiyyance, a lafiyansu kuma da dirasa da karatu. والتوازن هو الحل, ya zama an yi balancing shi ne daidai. Ba za a ce ba za a hana su kallon gaba ɗaya ba, ko za a hana su intanet ɗin gaba ɗaya ba, amma a zama an yi wannan ɗinsu. وذلك بأن نجعل لهم وقتا يتابعون فيه ما يناسبهم, musa musu lokacin da su ringa bin abubuwan da wani silsila da za su ringa bi wanda yake da amfani lil muhtawa nafi a cikin programs da suke da amfani, sawa'un kanat al'abin wasa ne aw maqati, ko wasu clips ne ƙanana na wa nahwa. Wa amma al-ghafla an dhalika fa hiya musibatun kubra, musiba ce kabira jiddan. Ka bar ma yara wani gidaje ma smart TVs ne ake da shi, suna connect, they are connected to, in fact su YouTube kawai ma suke kallo, streaming kawai suke kallo suke yi a gidan. Sun ga yaran suna da damar su kalli duk abin da suka ga dama, duk abin da kuma duk sanda suka ga dama.
Har ka ga wani baban yana bala'i, ya za a bar shi, ai yau Juma'a, gobe gobe sati ba makaranta, a bar shi yayi kallo. Yaro ƙarami ya kalli cartoon zuwa ƙarshe 12. Kuma cartoon yanzu da ake yi ana ta promoting lesbian ne da gay da abubuwa, direct or indirect, da ƙananan ƙananan novels da ake ta yi yanzu. Kai kana can kana cewa ka duba novel ɗin da yaran da suke karanta, yaro sai ka ga ya je. Sannan kuma sun karanci psychology yaro, sai ka ga an yaro ya zama addicted to irin wa'innan abubuwan karance karancen nan. Karance karance suna da amfani saboda suna taimaka mutum gurin wannan ɗin kwakwalwan shi da kuma ya iya karatun ko Turanci ne ko Larabci ko kaza. Amma me yake karantawa? Me yake karantawa? To sai ka kana zaune amma yaran ka illan da baka sani ba. Abu na 12, mushajaratul walidaini amama al-atfal khata'un kabir. Baba da mama su zo suna fada a gaban yara kuskure ne babba. Duk bala'in da zai haɗa ka da matarka, ka yi haƙuri ka danne shi, kar ka mata a gaban yaranta, kar ka mata kuma a gaban mutane. Musulunci ya hana. Duk abin da zai haɗa ki da mijinki, duk laifin da zai miki, ki shanye shi, ki bari ki je gida ki balbale shi. Amma a gaban mutane ya yi abu ki cizga shi, to a lokacin shi ma zai so ya rama. A gaban mutane matarka ta yi abu ka jizga ta, to za ta so ta rama, saboda ba za ta so ta wulaƙanta a gaban mutane. Ka ce mata wani irin wawanci ne wannan a gaban mutane, wannan ai dabbanci ne a gaban mutane. Ko ma ba gaban mutane ba, ya za ka ce mata dabbanci ko ba gaban mutane ba? Saboda haka wannan zai iya jin bala'i, saboda asali mutum bai so a wulaƙanta shi, kowa yana so, duk wanda ka gan shi yana so a girmama shi. To idan a gaban ƙawayenta ba, ko kuma wa'inda ma ita boss ɗinsu ce, ogar su ce gurin aiki, sai kawai ka jizga ta, ka wulaƙanta ta, saboda tana ganin ka mijinta, dole ta yi haƙuri. To amma shaidan kuma ba zai ƙyale ta ba, sai ce to ai kin zama kaza kenan. Imam Shafi yake cewa ta'ammatani bi nushika fi infiradi wa jannib min nasihati fi jama'a, fa inna an-nusha bayna an-nas naw'un min at-tawbih la arda as-sima'a, fa in khalaftani wa asayta amri fala tajza idha lam tuta. Yace in zaka min nasiha, zaka min gyara, kai same ni ni kadai, ka daina min cikin mutane. Yi wa mutum gyara da nasiha cikin mutane nau'i ne na wulaƙanta shi. Idan ka yi haka ba zan saurare ka ba. In ka ki jin abin da na ce, to kada ka zo kana raki idan na ƙi ma da'a. Saboda haka ka zo abu ya haɗa ka da matarka, haka daga hannu ka duke ta a gaban yaranta. Shi za ga wasu ana samun matsala, yaran sun girma sai yana ta dukan maman su ma sai su duke shi. Su kuma sun yi kuskure, baban su ne, bai kamata su duke shi ba, saboda sun gaji ina ta dukan maman su tun suna ƙanana, ga sun girma sai su ce ne kan ƙara dukan maman mu. Kaga yanzu an samu matsala, saboda yadda suka duke baban su ma dole kamata jin cutar, dole yaran su duke su, kuma baban ne ya janyo. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa, ya ce ka taimaka ma mutane akan su girmama ka, kai ma kanka sai ka taimaka ma mutane akan su girmama ka. Ba ka zo kana yada girman ka ba, sai an taya ka tattaka mutuncinka sai ka ce an maka kaza. Kai ma ka taimaka ma mutane gurin su girmama ka. Amma ka zo kana ta zaginta, zan ci kazanki dan kaza kazanki, ba nan ma na taimaka miki ba, kana ta mata gori, kana ta can, alal akalli za ta iya ce maka ba dai uba ba ba, sai dai uban wa, sai dai ubana kenan. Duk wa'innan 1 plus 1 din sai fara haɗa 1 plus 1 ya samu ya kore ta. Sai da haka kai ne baka yi abin da za a yi wannan din da za a girmama ka babu kyau. Ita ma matan vice versa, kacce mamijin. قد تكتشف أن ابنك أو ابنتك ما ابنتك أن عند ابنك أو ابنتك مهارة معينة. Za ka iya lura da cewa yaronka yana da wani abu da ya specializing a kai, yana da wata mahara da yake ya wannan a kai. To me za ka yi? Sai ka rasmi kamar ya iya zane, au khat, ko ya iya rubutu, au islam asha, ko ya iya gyara. Ko yaran zaga da tushla ya gyara ya lalace, ya su gyara, da hasu ya lalace za su cire screen ɗin su haɗa wani abu, au itqadil hasib, ko kuma ka gan shi ya iya kwamfuta sosai tun yana ƙarami, ka ga an fara koya mai coding yana ɗiba sosai.
Ya fara haɗawa, ya haɗa, ya fara robotic, yana haɗa abubuwa, ko تصاميم الصور, ko wasu hotuna, أو مقاطع, ko kuma ya iya editing. وحين لا بد من تنمية تلك المهارة, to dole a tsaya a amfani da wannan a mene, a gyara ta ta zama mai wannan. Yaro tun yana ƙarami kaga ya fara nuna kafinta yake so yi, kafinta yake so yi, kuma duk abin da aka yi shi yake so yi. To kar ka hana shi yin wannan, ka bar shi ya yi wannan, kuma sai kuma ka sa shi wanda duk ba zai hana ba. Kai kana so ya haddace Qur'ani, kana so ya yi kaza, kana so ya yi kaza, kar ka hana shi yin wannan kuma wanda yake so. Wannan yana cikin kuskuren da ake, sai iyaye su ce dole dole nasu zai yi. Dole dole. Yaro ya taso ya ce in ni dakta nake so in zama, kai kuma ka ce wallahi dole za ka yi. Shi ya fi iya calculations, yana so ya sciences, ka ce shi social science zai. Dan dole na dan dole. Wanda aka yi haka da shi, baban shi yana so ya yi medicine, baban ya ce ina la la, sai ka yi law. Ya yi law, ya gama, ya je school of law, ya gama, aka yi kwantu ba, ya ce ana ba shi certificate, ya ce baban, to ka baba gashi, na gode, zan je in yi ya JAMB kuma ya shafi nan ABU, ya fara kuma ya gama medicine din shi, yanzu medical doctor ne. Ya ce baba, ga naka wanda ka ce in ni kuma zan je yi passion ɗina. من مزايا الطفل المبدع, daga cikin abubuwan da ke bayyana ɗalib yaro ne wanda yake da ƙwazo, أنه يفكر بشكل متميز, zaka yana tunani da ko yara ne ka tara yake tara 7, 8, 9, 10, in ka ba su kissa ka ce me za su yi istinbati a ciki, za ka ga wani gaba ɗaya sai ya maka tunani ta inda ma kai kwakwalwarka ba ta zo ba. To akwai irin yaran wa ya tawaqqa sha la ya tawaqqa al atfal fi mithli sinni, za ga yana baka amsa, yana irin abin da yara irin su ba su iya yi. Inda ihtimamin bi dirasatihi wa mustaqbali, yana damuwa da darasinsa da mustaqbalinsa gaba, me yake so ya zama. Ya tana bi waqtihi wa yurattibu awlawiyatahu, yana kula da lokutansa kuma yana ƙirga, yana da skill of preference ɗin abubuwan da yake yi, menene farko, me yake kaza. Lau qudratu libtikari ashiya jadida, yana da kudura gurin kirkiran abubuwa da zai mubadara bi sinaiyatin wadiha, za yana jirgin gurin fara abubuwa a cikin duk inda yake. Wa hadha an-naw'u min al-atfal yahtaju lil mazid min al-ihtimam wa ri'aya, irin wa'annan yaran dole a ƙara ba su extra lokaci saboda kar a asarar lokacin, kai asarar lokacin, kai a asarar lokacin. Akwai yaran da zaka ga cewa kwakwalwan shi ta farfasa yake, kai ka ƙyale shi ya wuce a banza. Yi amfani da wannan lokacin ka loda mai abubuwa, loda mai abubuwa. Sashi ya haddace Qur'ani, in ya gama sashi ya fara haddan Bukhari, in ya gama sashi ya fara haddan Muslim, in ya gama kai ta dura ne, kai ta dura ne, kar ka bari sai ka kar ka bari ya daina. Amma sai ga wani yaro na da ƙwaƙwalwa, haka za a yi asaran ƙwaƙwalwa, haka za a yi asaran ƙwaƙwalwa, kai za a yi asaran ƙwaƙwalwa. Na ga wani ya haɗu da wani yaro a Lagos haka, yaron ya mai tambayi, ya ga yaron na ƙoƙari, shi kuma web designer ne da abubuwa, kawai ya ce kai, ya ga kwakwalwar yaron, yana ɗaukar yaron shekara ɗaya biyu, kawai yaron ya zama kusan front end da back end ɗin companies yake riƙewa, yana ɗaukan salary kusan miliyan na manyan companies, shi yake riƙe musu back end da front end da websites ɗinsu. To da an bashi haka zai ƙare a scavenging, yana zuwa yana rafta haka har ya koma ritual, ya koma yahoo da sauransu. إذا كان الابن والبنت يشاهدان الاحترام بين الوالدين, idan yara suna ganin yadda baban su ke girmama mamansu, mamansu ke girmama mamansu, wal ibtisama, inda suke abun cikin nishaɗi da dariya da sauransu da taimako ta'awun, fa inna ma yash'urani bis sa'ada, za ga su ma za su ji daɗi, wal amanin nafsi, za su zuciyarsu za su samu aminci na ransu, a cikin ransu. Min al-jamil an turabbiya la atfalaka ala dabt al-mal min khilal, koya ma yaran ka kiyaye kuɗi tun suna ƙanana, min tahdidi mablag muayyan inda tanzili inda nuzuli litasawwuq, ka koya musu cewa su ma su iya asusu, kuma a koya musu, ok, za ku je kasuwa, ya dan fara girma, ok, wannan kaza ne, za a siya kaza, za a siya kaza, ya fara hifzu al'abi wa mumtalakati, a koya mai nan ne gurin ajiye toys ɗinka, in ka gama wasa ka zo ka dinga ajiye toys a nan, nan ne gurin ajiye jakan makaranta, nan ne gurin ajiye takalma. Kuma in bai ajiye ba, nuna ne a ya fara ya sani cewa Ya koya, ya fara koya, ya dinga adanawa. In ya ci abinci a koya mai ya ɗauka. Ka a sangarta shi a ce mai ƙarami da shi, a tafi koya mai in ya gama cin abinci ya yi tokare shi, mai aiki ta zo ta ɗauka. Shi ma a koya mai zo ya ɗauka, ya zo ya dinga ɗauka. Ba a ce ba za ta yi ba, saboda wani lokaci zai je makaranta da wuri, zai yi kaza, amma ana ɗan hutu ana kaza, a koya mai shi ma ya dinga yi. Ta'limi fannin al-iddikhar مثلا زيادة في كل يوم, koya mai yadda zai dinga shi ma ya dinga ɓoye kuɗi, ana ɗan bashi yana ɓoyewa, ana bashi yana ɓoyewa. Bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya ko kowane sallah sai a sa ya fasa, sai a ce wannan dukan haka ne, sai a ɓoye mai, sai ya fara jin daɗi, shi ma ya fara iya ɓoye kuɗi, ya fara iya kaza. A koya mai sadaka, in kun je masallaci ba shi ne sadaka. In kin ga wani wata tana neman sadaka, ba yarinyar kowa kuɗi ya je ya ba da, shi ma ya fara jin daɗin ba mutane sadaka, su gode mai, ya rinka kai abin da akwai daɗi, shi ma ya fara koya tun yana ƙarami. Libasul banat wal abna dalilun ala husni tarbiyya. Kayan da yara suke sa maza da mata dalili akan tarbiyyarsu. Wa inna min al mulahaz, abin da aka lura shi, at-tasahul fi lubs banat lil qasiri. Yara mata sai a ringa tasahuli, kaga yarinya ta fi shekara 9, 10, ana cewa ai karama ce, ana karama ce, ai karama ce, ana sa mata mini skirt da damamman wando tana zuwa wasa da yara. Innahu la yabdu al-fakhidh, kaga wani cinyanta a waje ahyanan. Wa fil muqabil tajidu anna libna yalbasu al-bantal as-satir li kulli shay. Amma abin mamaki sai ga yaro namiji shi kuma ya sa jeans, ya sa kaza, bai matse shi ba, amma mace kuma an sa mata matsatse ko kuma dan ƙarami. Alaysa tulun fa'ula bil haya'i was-satr? Ba mace ba ne ya kamata ta fi ɓoye kanta, ta fi kunya, amma sai ya zama su ne a dinga sa ma English wears ɗin nan, suna ƙanana kuma su dinga yawo a ko'ina, sai su sashi a gida da sauransu. Amma irin wanda suka matse suka yi kazan nan, a fara nuna musu, fara nuna musu. Amma ka ga wani bai damu ba, yaron shi ya fara shekara 5, 7, 8, yana ne wanka a gaban sauran kowa da kowa, a gaban ƙannen shi da yayyin shi. Wani ma sai ka ga a waje ma ake mai wanka. Yaro ya kai shekara 7 kuma a ba wando haka zai tafi zai saka. An koya, an fara koya mai cewa ba komai ba ne. Min al khata, daga cikin kuskure, addu'a ala al-abna'i wal banat, yin addu'a akan yaranka, wato yi musu mummunan addu'a. Wa fil hadisi sai annabi sai la tad'u ala auladikum, ku daina zagin yaran ku, wala tad'u ala amwalikum, ku daina zagin kuɗin ku, kuna tsine ni, wala tuwafiqu min Allah sa'atan yus'al fiha ata fa yastajibu lakum. Wal wajibu huwa ad-du'a lahum bit-tawfiq. Babu kyau ka zaga zagin dukiyanka, kuɗin abin hawanka da sauransu. Ka kawo motar ka kawai sai ta tsaya, sai ka ce wannan tsinannen motar. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam tare da wani sai ko ne ce wannan tsinannen dabban. Annabi ya ce a ina, wallahi ba za ka bi mu ba, la tusahibuna naqatun mal'una aw kama kan. Ba wani raƙuma da aka tsine za ta bi mu, in ma dai ka canja hanya ba za ka bi mu ba, ko kuma ka batta a nan, amma tsinanniya ba za ta bi mu ba. Ka tsine mu motan, sai ka shiga kuma ka taimaka abin tsino ka kai ka wani rami. Babu kyau. Na to saboda haka wannan shine mutum. Ana ji na kuwa? Ana ji na kuwa? Za mu tsaya na 20, ba zan karasa, za mu tsaya a na 20 insha Allah. Ana ji na ko? Okay. Babu kyau mutum ya ta tsine ma yaransa. In ka tsine ma yaranka, kai ne zaka zo kai da na sani, saboda za su zama tsinannu kuma za su yi aikin tsinannu, kuma zai dawo kanka, kai ne za a yi ta nema a police station, sun yi kaza yau, gobe sun yi kaza. Na ƙarshe, kad ya ta'arradu ba'd al-abna'i wal banat li taharrush al-jinsi. Wasu yara zaka ga cewa ana akwai wanda zaka ga suna menene, suna damun su da abubuwa na alfasha. Hum sigar, suna ƙanana, sawa'un min abna'il hayy, ya'yan unguwa ne, aw madrasa ko makaranta, aw ghairi. Wa hadha yataqallabu qadran min adh-dhaka, dole sai kana da ƙwaƙwalwa, wa tarbiyyati wal mutaba'a, da bibiya, wa tahdhir. To wannan shine na ƙarshe. Sai da ka yaranka dole ka janyo su kusa, ka ringa tambayan su abubuwa, saboda cases na raping yara, a musu luwadi, cases na yara ƙanana an ɓata su, an yi raping ɗinsu ko an yi luwadi da su, ba iyaka.
Cases na luwaɗi har islamiyya. To yanzu ina ne sai addu'a. Sai addu'a. Saboda haka dole ka duba yaranka da waye suke mu'amala. Ko suke mu'amala. Kana tambayansu. Idan ba haka ba sai a yi ma ɓanna, sai an yi nisa za ka zo ka sani. Wala tahina hina mandam. Lokacin kuma ba lokacin da dama ba ne, an riga an maka ɓanna. So ka dole ka janyo yaranka, kana tambayan su ina kuka je, me ya faru, ina kuka je, kaza kaza. Ka ba wani wanda zai rinka ce musu zo ɗaki, ko namiji ko mace. In ba haka ba za ka ga wannan. To amma mutum baya ma labari da yaran su, bai janyo su, balantana ma ya bugi ruwan cikin su, balantana ya san me ke faruwa. Sai abu ya yi nisa zai zo ya ce to. Za mu tsaya nan, za mu ka zo Laraba mai zuwa za mu ɗauka daga 21 insha Allah. أقول ما سمعتم أستغفر الله لي ولكم. Idan akwai tambaya ɗaya biyu za mu yi amsawa, a ɗaga hannu. Idan babu za mu tsaya insha Allah. Dole ke tambaya zai iya ɗaga hannu a bashi dama su yi tambaya. Idan babu, al'ayin rasu za mu tsaya.
Mana dukkanin alkhairin da ke cika, ya kuma ba mu ikon yin amfani da abin da aka koyar da mu.
Amin.
Kamar nan ya dawo ma malam ɗin.
Amin.
Assalamu alaikum.
Ana ji na? Ana ji na kuwa?
Eh, assalamu alaikum, muna ji malam.
To ba tambaya ko? Za mu tsaya nan ne, za mu tashi da 21 insha Allah. Akwai tambaya? Akwai tambaya babu? Assalamu alaikum, ana ji na? Akwai wanda yake ji na? Akwai wanda yake ji na?
Na'am, muna ji.
To shi kenan, ba tambaya, za mu tsaya nan insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.